Kawon nasata. Kowa yana cin abin da kuke faɗa. Kin ji ko?
Hello?
Hello, Charlie DK. Kana ina?
Kamar ya?
Eh, magana ɗakin mana ga kawai na wasu zo kuma kai alkawari zaka ba da ɗaki.
Ok. Kin san me nake so da ke? Ki je Queen's Hotel. Dan kika je ki shiga reception. Sai ki ce eh, ki samu reception ɗin, sai ki bani shi a waya.
Okay to.
Alright.
Ubanta.
Me yasa kuke ƙoƙarin rufe littafi don kun karanta shafin da ya muku daɗi ba tare da kun je shafin ƙarshe ba? Wai wa na wakilta ya jana'izar gawan nan ne?
Ni ne.
To waye ya shimfiɗa tabarmar zaman makokin?
Ni ne.
To me yasa bayan jana'izar ta tabbata tare da ka bi ta ka tabbatar an saka ta a rami ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gawar ta tashi. Sai ke maza maza ka je ka daɗe tabarmar zaman makokinka don guguwar da ta taso wallahi ta kanka za ta fara. Domin soyayya da take tsakaninta da su ba yadda za a yi suna ji suna kallo su bar ta koma. Kai!
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Ana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa eh eh, wannan sabuwar Kano ce. Sai ya tambaye su ya ce su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'a suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da namun ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Ana cewa tun bayan da rikicin ya barke.
Tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji Gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'a suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji Gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'a suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka.
Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji Gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'a suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji Gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'a suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji Gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa An yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh, eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, eh, eh, wannan sabuwar Kano ce. Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau.
Ciyar da Kano ci gaba. Amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Ana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso, an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, eh eh, wannan sabuwar Kano ce. Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Ana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso, an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba.
Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danne ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano, in ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danne ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau gugar zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji-canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani.
Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa, suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa, Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC. A Kano za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau guga zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano? Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masa, Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC. A Kano za a samar da sababbin tsarika a ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau guga zana, yanda ya ce shi Ganduje Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Yana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito kwatsam cewa yau kuma aka ji gwamna Ganduje yana yaba Kwankwaso, inda ya ce tun daga 1999 duka kun shaida cewa an yi wa jihar Kano gyaran fuska. Da yake bayanin a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a gidan gwamnati a ranar Lahadi, Ganduje yake bayyana Shekarau ciyar da Kano ci gaba, amma sai ya ambaci Kwankwaso a cikin gwamnonin da suka ciyar da Kano gaba. Wani Bafulatani da ya shekara sama da 15 baya Kano, da ya dawo Kano ya ga canji canji a jihar Kano, sai ya ruɗe ya ce ko Kano ce da ya sani. Wasu jama'a kusa da shi suka amsa masa suka ce masa, "Eh eh, wannan sabuwar Kano ce." Sai ya tambaye su ya ce, su wane ne suka canza fuskar Kano?
Sai jama'ar suka amsa masa suka ce masu Kwankwaso ne da Ganduje suka gina sabuwar Kano. In ji shi. Ya ƙara da cewa nasara kotun ɗaukaka. Ya ƙara da maganganunsa ya samu ba zai ya ƙara da cewa su haɗa jiki su ƙarfafa Kano da jam'iyyar APC a Kano, za a samar da sababbin tsarika a ƙara jam'iyyar ƙarfi a wannan zaɓen da yake zuwa. A nan ne muka kawo muku ƙarshen labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zamu ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwa ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ganduje ya yi amai ya lashe kan maganar ayyukan ayyuka, yanda ya ce ni da Kwankwaso ne muka gyara Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi abokin takararsa a siyasa, Sanata Ibrahim Shekarau guga zana, yanda ya ce shi Ganduje, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka kawo ci gaban da a Kano tun daga 1999. Ana cewa tun bayan da rikicin ya barke tsakanin Ganduje da Kwankwaso an jiyo gwamnan yana cewa tsohon mai gidansa a siyasa ya yi ayyuka ayyuka. Daily Nigerian sun rawaito cewa yau.